A ci gaba da kawo muku jawabai dangane da waɗanda suke bid'antar da al'umman manzon Allah, musamman don mutum ya saɓa musu. To yau ma muna ɗauke da ɗaya daga cikin malami a cikinsu, wadda shi ake kira da Sheikh Aminu Daurawa, inda yake tabbatar da cewa in an bi ta haka fa, to kowa ma zai iya zamowa ɗan bid'a. Domin hatta babban malami a wurinsu Ibnu Taimiyya ya faɗi abubuwan da in ka duba za ka ga ba daidai suke ba, kamar yadda za ku ji ya ce.
Duk gyaran da aka wa mutum a wani babi ya zama dan bid'a, to babu ahlus sunna a duniya. Babu. Hatta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ai ya yabi maulidi, ko ya yabi masu kai yin maulidi, ya ce za a ba su alhaki akan bid'ar, za a ba su lada akan san annabi. Kowane tawili kawai magana sa haka yake nufi. Shikenan Sheikhul Islam sai mu daina karanta tafansa. Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin, na karanta tafansa sama da shekara 20. Da wuya wani littafi ya fito na Muhammad bin Salih Usaimin wanda ba ni da shi, ko ban karanta shi ba, ko ban san shi ba. Amma ya ce ya karanta fatawa ta Ibn Taymiyyah a gurare 36, ya saba wa Ibn Taymiyyah a cikin gurare 36. Daga ciki akwai qauluhu bi fana'in nari. Ibn Taymiyyah ce wuta za ta ƙare, a daina yan wuta azaba. Wannan kaulin bid'a ne. Amma ba wanda ya ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dan bid'a ne ka a karanta littafinsa, ce akai a jefar da wannan maganar. Ko akai masa raddi akai, ko da ya zo magana maulidi ce akai a jefar da maganar maulidin. Shi kuma yana nan a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ɗinsa. To muka ce duk malami za mu ɗauke shi a wannan sikelin, wannan ɗan bid'a ne, wannan ahlus, to ware mana malaman sunnan ka gaya mana, ka kawo mana littafin su, za mu fitar maka da bidiyoyi a ciki. Duk wanda kake je a duniyan nan malamin sunna ne, inda ya wallafa littafi ka kawo, za mu gaya maka gurin da akwai bid'a a ciki. To shikenan sai a wurgar, iya wurin za a wurgar.
To wannan maganganu tasa suna tabbatar da cewa ashe don mutum ya aikata wani abu da kai a wurinka kana ganin kuskure ne, sai ka fito ka bid'antar da shi. Wannan ɗin ba ƙaramin kuskure ba ne, domin hatta malamansu su ma sun aikata irin waɗannan abubuwa ɗin. Abubuwa ne ijtihadiyya, wasun kai kana ganin kaza ne, ni ina ganin kaza ne. Wasu abubuwan ma an ma fi su gaskiya a kai, amma ba tare da uzuri ba za su ce wane ɗan bid'a ne. Alhamdulillahi, ta tabbata su ma suna bid'antar da kansu. Ta tabbata cewa kuma idan har za a ci gaba da haka, to ba wadda zai zamo ɗan sunna, kowa zai wanzu ne a matsayin ɗan bid'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.